Tabbas yanzu ne gasar UEFA Champions League ta ɗau harami kuma ta amsa sunanta da wato kofin sojoji, duba da yadda aka yi rabon jadawali zagaye na 16, kuma da ƙungiyoyin da suka haɗu, inda aka ga haɗuwar ƙarfi da ƙarfe a wannan karin, kuma za a yi karan ƙaho da ƙaho, za a gwabza faɗan giwaye a gasar na UEFA Champions League, bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta gina titunan da za su kai ka har zuwa Budapest, wato ƙasar Hungary, da za a buga wasan ƙarshe. An gina titunan da suka haɗo daga titunan ɓangaren hagu da kuma titunan ɓangaren hannun dama, ko kuma in ce rassa na bishiyoyi da za su sada ƙungiyoyi har zuwa wasan ƙarshe na gasar UEFA Champions League, ɓangaren hagu da kuma ɓangaren dama. Sai dai ana ganin wasu ƙungiyoyin za a iya cewa sun samu tubus-tubus a hanyarsu, wasu kuma ƙungiyoyin, wayyo Allah, sai dai kuɗi kawai ya ƙare a wannan ɓangaren. Mu kalla musamman ma yadda aka raba ƙungiyoyin da suke a ɓangaren hagu. Ƙungiyoyin da suke a ɓangaren hagu ƙungiyoyi ne wajen guda shida wanda sun taɓa lashe wannan gasar, yayin da a ɓangaren dama kuwa ƙungiya ɗaya ce kawai ta iya lashe wannan gasar, sauran ƙungiyoyin duka ba su taɓa lashewa ba. To amma mu kalli ma yadda aka fara raba jadawalin na wasannin da za a fafata a zagaye na 16 har zuwa rassa rassa da kuma hanyoyin da aka bi wajen zuwa wasan ƙarshe da za a buga a Budapest. Mu fara da ɓangaren na hagu, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta kara da Chelsea. Kun san dai wannan karawar yadda ta kasance, zakarin gasar Champions League ne da kuma zakarin gasar FIFA Club World Cup. A gasar FIFA Club World Cup mun ga yadda Chelsea ta butu butu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ci 3-0, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce kaɗai ce a kakar ta taka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG birki wajen hana ta lashe cikon kofin da ya kamata a ce ta lashe baya ga kofin da ta lashe. Wannan karawar karawa ce wanda za a yi kare jini biri jini. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ko dai ta nemi fansa ko kuma dai garin neman gida a ƙara rasa ido a wannan karan, a tsige ta cikin gasar a matsayin ta na zakarin wato gasar ta nahiyar Turai. A ƙasa da wannan kuwa akwai karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kun san da yadda ta kaya a matakin rukuni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sha kashi a hannun Galatasaray. Dan wasan Najeriya Victor Osimhen shi ne ya zura wannan ƙwallon. Kuma a wannan karan dan wasan ya bayyana cewa ya so a ce ba zai haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba, domin ya san a wannan karan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta Liverpool za su yi neman ramuwar gayya ne. To amma idan ta haɗa bayan da za su yi ƙoƙari domin ganin cewa sun sake sabuntawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin rashin nasara a wannan karan. Mu matsa ƙara ƙasa wa ƙasa. A ƙasan kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ce da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kun san dai yanzu abin da ake cewa El Clasico a gasar La Liga, to yanzu ya zama El Clasico a gasar zakaru ta nahiyar Turai, cewa kaka da bayan kaka ana haɗuwa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A baya bayan nan haɗuwa 11 da suka yi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi nasara sau biyar, Real Madrid ta yi nasara sau huɗu, yayin da aka yi canjaras guda biyu. To amma ba a san macito ba sai miya ta ƙare, wanda ya zama kamar al'ada haɗuwa tsakanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Magoya baya na su kuma kanku kun gaji da yawan yadda ake haɗuwa tsakanin waɗannan ƙungiyoyin. Wani yana kawo ƙarshen wani, wanda ake ganin cewar a tsakanin su kowace ƙungiya tana haramta wa ɗan uwarta lashe zakarun wato kofin zakarun gasar nahiyar Turai, domin ko dole sai ɗaya ta buge ɗaya, kamar yadda suka saba haɗuwa shekara bayan shekara. Mu je can ƙasa. Can ƙasa kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ce da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta za a kara a wannan karin farko da ƙungiyoyin za su haɗu a gasar zakaru ta nahiyar Turai. To mu dawo wannan gaɓar mana, ita kuma gaɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ce za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A matakin rukuni an haɗu, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har gida ta doke wato Newcastle da ci 2-1. To amma a wannan karin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ɗin tana ƙanshin ɗan goma tun daga wancan doki wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mata. Ƙungiyar ta shafe wasanni tana samun nasara kuma har ta kai ga matakin da ta kai a yanzu. A ƙasa kuwa Atletico Madrid ce da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, nan ma za a yi gumurzu. To baya ga waɗannan ƙungiyoyin, can kuma akwai Bodo Glimt. Kun san Bodo Glimt da yadda ta haskaka ya kamshin ɗan goma a gasar zakaru ta nahiyar Turai. A baya baya ta doke Atletico Madrid, ta doke Manchester City, ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. To za ta kara da Sporting Lisbon ne a wannan matakin. A can ƙasa kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Sun taɓa haɗuwa a wasan farar Arsenal ɗin ta doke Bayer Leverkusen, amma a wannan karan gashi za su sake haɗuwa. Kun ga dai a wannan matakin gaba ɗaya ƙungiya ɗaya ce ta iya lashe, ta taɓa lashe gasar, ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Babu wata ƙungiyar da ta taɓa lashe gasar a wannan rukunin in ba Barcelona ba. Sai dai kuma magoya baya da masu sharhi na ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu hanya mai sauƙi da za ta iya zuwa wasan ƙarshe har idan tana neman lashe kofin Champions League da gaske kamar yadda take buri, domin kuwa ana ganin ta fi ƙarfin Sporting Lisbon, ta fi ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bodo Glimt, ta mun ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, ta doke Tottenham, Newcastle ma. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ce a baya bayan nan ba su haɗu ba, in ba a friendly da suka taɓa haɗuwa a baya bayan nan ba. A nan kuma Kusan zakarin gasar ne duka suka tattare a nan wajen. Ƙungiyoyi guda shida sun lashe gasar: Manchester City, Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Duka waɗannan ƙungiyoyin sun taɓa lashe gasar. Da haka an fi ganin cewa wannan hanyar ta fi tsauri fiye da wannan hanyar. Idan PSG ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sannan kuma ko Atletico ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ko Liverpool, dole ta samu nasara, da sunansu za su haɗu. Can kuma Manchester City da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk wanda ya samu nasara zai haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. Sannan tsakanin su duk wanda ya fito su ne zai za su haɗu da wanda suka samu nasara tsakanin waɗancan na farkon wanda za su fito a zagayen quarter final. Idan muka zo wannan ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da Barcelona, duk wanda ta samu nasara za ta kara ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. Bodo Glimt idan ta samu nasara da Sporting ko ita ko Sporting Lisbon, duk wanda ta samu nasara za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, har a tafi zuwa semi final, har a je zuwa final ɗin da za a je ne a Budapest. Budapest dai yana jira. A ganin ku wani rukuni ne ko kuma wani yanki ne za su iya zuwa, kowace ƙungiya ce za ta iya zuwa wasan ƙarshe daga kowane yanki? Sannan kuma wace ƙungiya ce kuke ganin cewa ta iya lashe gasar? Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wace za ta yi nasara? Arsenal tabbas ta samu za ta je wasan ƙarshe, ko kuma wannan lokaci ne na Barcelona za ta iya lashe wannan gasar? Ina Liverpool? Osimhen hima yana nan yana jira. Atletico Madrid, Ademola Lookman. Kai, wasa iya wasa dai an gama haɗa shi a wannan matakin na wato zagayen 16 na gasar UEFA Champions League. Ya kuke ganin za ta kaya a karawar da za a yi a ranar 10 ga watan wato March, watan Maris da za a shiga, da kuma a ƙara zagayowa a zagayen wasa na biyu a ranar 17 ga watan Maris, wato watan March da za a fafata?